Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wadda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Don kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji na muka karanta muku su kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau. A yanzu kuwa shirin zai daura inda muka karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Amina, barka da dawowa.
Barkanmu dai, Malam Abdul.
A Honorable, barka da shigowa.
Barka da.
To, muna yi maka fata alheri.
Shigowa, Honorable.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu fara da rikita-rikitan wato jam'iyyar APC wadda ta kai ga wato ya ci kujeran Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Kafin mu shiga wasu manyan labaran, bari mu fara da wannan kasancewarsa hakan ya faru ne a ƙarshen mako, wanda kuma shine abu mun tattaunawa har yanzu a manyan jaridun ƙasar nan da kuma wato wasu kafafen watsa labarai da shafukan sada zumunta na zamani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina jajanta wa shi shugabanmu wanda mai murabus, tunda ba koransa aka yi ba, ya yi murabus, kuma wannan shine mafi alheri a gare shi. Bari ɗan dawo baya kaɗan. Sati 2 da ya wuce ka tambaye ni a kai abin da ya faru a Gombe da sauransu. Na ce maka na fi shi cancanta ma ya zama, kuma na ce ba zai ma kai August ba. Ka ce to ina da wani masaniya ne akai. Na ce a'a, ba zai ma kai August ba, saboda ai kujeran ba nashi ba ne, kujera ne na North Central Zone. Su a yankin su an riga an ba su speaker da deputy senate president, to ba yiwuwa ka sake karɓan kason wani. To alal hakika ba wannan ne ya sa ya bar kujerarsa ba. Akwai abubuwa da suka faru, bara mu zo mu farke cikinmu da wuka mu gaya wa duniya cewa ga abin da ya faru ba. Kuma saukansan a matsayin shi na dattijo mai shekara 70 da wani abu, shekarunsa ya kai ya haƙura, da a zo a tozarta shi gara ya haƙura. Kuma shi wanda ya riƙe, abokina Ali Bukar Dolari, ina yi masa fatan alheri, ina kuma so ya gama lafiya. Da farko akwai kurakurai, waton barin fara na ƙarshe-ƙarshen nan. Ba yadda zai yiwu a ce National Working Committee su za su yi primary na local government na FCT. Akwai muna da FCT chairman wanda hakkinsa ne ya gudanar da waɗannan primary ɗin. Ba yiwuwa a ce National Working Committee a ce su koma suna maganan primary na chairman na local government da kansiloli. Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Ai gara primary da za su yi a nan FCT shine da senator, House of Reps, amma chairman na local government da kansiloli ba abin da ya haɗa su.
ba abin da ya haɗa su
Akwai state chairman na Akwai.
tunda suna da matakin su ma.
To ba yadda zai yiwu a ce shi tsohon shugaban jam'iyya mai murabus ya rungume wannan a ce shi zai yi. Kaga abin kunyan da muka yi a Buhari, wanda ba daidai ba ne a ce National Working Committee a ce su za su yi wannan abubuwa, ba daidai ba ne. Dole ne idan abu ba hakkinka ba ne, ka dinga barwa mai haki haki. Ya zama na kai ne Supreme Council, wanda daga an samu bacin abin daga ƙasa na FCT chapter, ya zama na matakin jiha na FCT, a kai kuka gaban ku, ku sasanta mutane. In an ce ku kuka yi kuma, ina za a kai?
Babu.
Babu. Ba wanda yake fara shari'a daga Supreme Court. Kana farawa ne daga Magistrate Court har a tafi Supreme Court. Amma a ce daga Supreme Court, to yanzu in abu ya lalace, ina ne za a je a kai waɗannan Korafi tunda ku kuka yi?
Akwai ƙorafi.
To kaga waɗannan bai kamata ba. Ya kamata babba ya dinga riƙe iya girmansa.
Girmansa.
Misali, akwai ƙaran da ɗanka zai yi ma ma'aifiyarsa ne, ba zai tunkare ka ba, sai in ya fi ƙarfinta sai ta ce barin gaya wa babanku. Amma in aka fara daga baban, in abu ya ina za a je?
Babu.
Babu. To ba yadda za a yi a ce gaba ɗaya jam'iyya mai ƙarfi irin wannan a ce wai local government primary election da councillor shine National Working Committee za su yi. Ai wannan abun kunya ne ma. Ina FCT chapter? Ai FCT jiha ce mai zaman kanta, tana da kuri'unta da ake kirgawa a matsayin jiha, tana da kuma sanata mai wakiltan wa'annan gurin, tana da House of Reps. Ba yadda za a ce National Working Committee su yi wannan. Iya wannan kawai laifi ne.
A jam'iyyance a ce National Working Committee su yi waɗannan zaɓe. Na biyu, kamar yadda na faɗa, hakkin nan ba nashi ba ne. Hakkin nan ba nashi ba ne. Dattijo ne Ganduje, mutumin kirki ne, mutum ne wanda bai fai hayaniya ba. Ban taba ji Ganduje ya ce uban mutum ko kaza kazan mutum ko halittar mutum ya zaga tun suna a abin nan na siyasa da shi ba. Za ka ji maganganunsa dai ba irin waɗannan ba ne.
Akwai dattako a magana.
Akwai Dattako. Mutum ne wanda ya fara siyasa tuntuni tuntuni, tun 1992 yana kwamishinan lafiya a jihar Kano lokacin da Abdullahi Wase yake abin nan. Ganduje yana kwamishina. Kwamishina ai mukamin siyasa ne. To ai ba yaro ba ne. Shekara kusan 40 kana abu ɗaya, ya kai cewa ka huta. Yanzu tsohon gwamnan mu yake bikin cika shekara 70. Lokacin da ya nemi gwamna a NRC yana 30 da wani abu ne. Da ya zo ya nema a PDP yana 40 ne da wani abu. Yanzu gashi shine yake duka 70. Amma yanzu dan shekara 40 zai sai a ce yara. Su wa'annan da su Orji Uzor Kalu, su Kwankwaso, su waye, duk sun fara suna 40 ne.
Kwarai da gaske.
40, 40 da wani abu. Amma yanzu su suna nan har yanzu, su ɗin ne suke kakkange madafin iko. Ga shugaban ƙasan yana 80, yana neman 80 har yanzu. Shine 1999 shine ya yi gwamna. Har yanzu ba inda za a ce wai matasa su taso su karɓi wannan abu, sai a dinga ce yara ne. Su kuma sun yi gwamnan nan suna yara. Dattijo mu, baban mu Gawan, ya yi gwamna, ya yi shugaban kasa yana 30 da wani abu. Murtala yana 40 da wani abu. Buhari ya yi na soja yana 40 da wani abu. Duk wa'ina su baban gida 40 da wani abu suka riƙe kasa. Ga yanzu ga Burkina Faso, dan shekara 30 yana yin abin da ya kamata. Har yanzu an toshe gurbin matasa da za su zo. Waɗannan 'yan mazan jiya ɗin, 'yan gaba dai gaba dai, 'yan conservative su ne kawai, 'yan gaba dai gaba dai su ne a kan mulki. Waɗannan matasa an toshe musu abin nan. Sai ka ji kawai wani dattijo ya zo ya tafka abin kunya da in yaro ya yi magana a ce ya yi rashin kunya.
A Honorable, baka ganin cewar a labarai da suke fitowa ya nuna cewar tilasta wa Ganduje aka yi ya ajiye wannan mukami nasa da dai makamantansu a wannan gwamnati tashin farko? A misali irin shi Ganduje da kuma Malam Nasiru Rufai da irin su Kashin Shatima suna ɗaya daga cikin waɗanda suka jajirce, suka sadaukar da komi nasu da mutuncinsu da kimarsu a jan al'ummar Arewa don dai a kawo shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, musamman ma shi wato Asuwa wannan shi Abdullahi Ganduje tare da Malam Nasiru Rufai. Yau kuma ga sunan duka an waye gari a misali ba a yi da su a gwamnatin shi. Ba ka ganin cewar ya kamata a ce a saka musu da wani abu?
To, bari in fara da shi Malam Nasiru El Rufai. Malam Nasiru El Rufai ba wani laifin da aka masa. Shi ya faɗa da bakinsa cewa bai son ya shiga gwamnatin sai shugaban ƙasa zaɓaɓɓe lokacin ba a rantsar da shi ba. Ya faɗa wa duniya, ya samu El Rufai ya ce, "Ina so mu yi aiki tare da kai, ina so mu yi aiki tare da kai." Ya zo ya matsa har ya tura sunansa National Assembly. Ko daga baya waɗanda ake kira cabal, kasan cabal ɗin waɗannan sun fi na Buhari. Yawa, na Buhari faɗa suke da 'yan arewa, waɗannan kuma yankinsu suke gyarawa. Wa'incan kuma na Buhari faɗa suke da 'yan arewa. To wataƙila cabal ɗin suka ga illan kawo El Rufai, wataƙila ya fi su wayewa, wataƙila ba zai ga wani abu ya iya yin shiru ba, zai iya faɗa don ba mai iya taka masa birki a irin waɗannan. Watakila waɗannan duka tunanina ne. Watakila shi yasa suka kange waɗannan, suka hana. Amma shi kuma bai kamata, yadda na san shi, da bai kamata ya dinga faɗa ya je ya shiga wata jam'iyya ba, tunda yana da kima, yana kimanta Buhari aino. Sai ya shawarci Buhari ya ce, "Zan ci gaba da zama a nan. Bai yiwuwa in yi shekara 8 ina gwamna a jam'iyyar nan, in kawo wani kuma ya gaje ni in barta. Ba yadda za a yi kaza ta yi kwai ta ce wata ta zo ta fafe mata." Sai ya zauna ya bari. Duk ra'ayi ne, wa'adi ne, duk wani abu ne na lokaci, zai zo ya wuce. Da ya zauna ya yi haƙuri, zai zo ya wuce. Na El Rufai kenan. Bari dawo na dattijo Ganduje da kake faɗi. Ganduje taimakon shi aka yi ma a ce ka rubuta ka sauka don kada a wulaƙanta shi. Shi da kansa in ma an ce rubuta ka rubuta ka sauka ne, wanda duk ya gaya masa waɗannan ya ba shi shawara na gari, ya yadda mutumin na masoyinsa ne. Da a zo a tozarta ka, gara ka bari, a ce kai da hannunka ka bari.
Duk dalilan da ya bayar na rashin lafiya, waɗannan ba dalilai ba ne. Rashin lafiyan, kowa ya gan shi mutum ne mai lafiya, likita ne ai. Doktonsa ba na taka haye ba ne, ba likita ne, ƙwararren likita ne. Ba yadda za a ce wai ba wai likita baya mutuwa ba ne ko baya ciwo, baya a ce wai dalilin da ya bayar shine gamsassu, amma dole in zaka bari sai ka nemi dalili mai gamsarwa. Tsohon gwamna na jihar Bauchi da ya riƙe PDP lokacin da ta faɗi, game changer, shi ma dalilin da ya bayar kenan, ya ce saboda rashin lafiya, don haka ya sauka a national chairman na PDP. To waɗannan dalilai ne wasu suke kawowa su bayar, amma ba shi ne ainihin dalilin ba. Kuna faɗa ne, kuna magana ne da masu hankali. Yau yanzu abu baya ɓoya. Yaro ɗan shekara 4 abin da zai faɗa a yanzu, yaro shekara 30 na da ba zai iya faɗan shi ba. Yanzu abu baya ɓoya, abu ne yake fita fili. Amma in aka ce an tozarta Ganduje, duk wanda ya faɗi haka bai kyauta ba, don bai san ainihin me ya faru ba. Kuma mu ba za mu zo midiya mu gaya wa duniya cewa ga abin da ya faru ga shi. Muna mutunta shi, tsohon shugabanmu ne. Yanzu ma muna kira, tunda ba mu da board chairman na party, a naɗa Abdullahi Ganduje ya zama shugaban da amintattu na jam'iyya, tunda ba mu da shi har yanzu. Kuma tsarin mulki, tsarin jam'iyya sai dole kuna da shi, tunda Buhari ba zai iya yi ba. Dama an fi son tsohon shugaban kasa ko mataimakinsa. To tunda an samu tsohon national chairman, to a ɗauki waɗannan mukamin. Abinda muke roƙo kenan, a ba wa Abdullahi Ganduje ya zama board chairman, tunda shekarunsa ya kai, yana da ƙwarewa. Amma duk mutumin da zai fito ya ce an tozarta shi ne ko an yi wani abu na cin mutuncinsa, ba gaskiya ba ne. Abinda aka yi, an taimake shi ne, in ma da ya saukan an taimake shi ne. Amma duk yadda ku 'yan jaridu kuka matsa don mu huda a cikin wuka, ba za mu faɗa ba. Mun dai mun san an taimaki shugabanmu, kuma a lokacinsa an samu gwamnoni huɗu da ya karɓe su suka shiga jam'iyya. A lokacinsa an samu zaman lafiya a jam'iyya, amma laifin personal laifinsa bai shafi jam'iyya ba. Duk da haka jam'iyyar mu sai ta yi gyara, domin in aka tafi a haka, man fetur na tsada, wutar lantarki na tsada, tsaro ya gagara, kuma duk abin nan shi muka yi alkawari wa mutane cewa za mu yi shi. Idan muka zo muka gaza fa, mun ci amana. Ko da yake harkan tsaro kusan ya shafi duniya ne, wani canji aka samu a duniya, amma namu ya fi muni, saboda namu waɗanda suke so su yi magance tsaron, wasu suna amfanuwa da rashin tsaron, suna samun makudan kuɗaɗe. Kuma idan aka zo ana maganan talauci a duniya, yanzu duk duniya ana cikin talauci. Najeriya na daga cikin wanda take da gwadda-gwadda, amma ba inda za ka yi ka faɗa wa mutane, tunda ruwan da ya dake su shine ruwa. Ka ce musu wannan abu duk duniya ne su fahimce ka, a ba za su taɓa fahimtan ka ba. Ka ga abin da ke faruwa a Kenya, duka rashin matsala ne wanda ya shafi duniya. Ka dubi su Bangladesh, ka dubi karan kanta America. Karan kanta sanda shugaban kasan ya ce "America first", duk wani abu wanda zai ɗauke, don ya tara marasa aikin yi, ga kuma ba zaman lafiya. Kashe-kashen da ake a America, in ba don ku 'yan jaridu kuna ɓoyewa ba, ya fi na ko'ina. Amma da yake su sun sha kan media, ba wanda ya sai faɗi waɗannan abubuwa. Amma talauci, mu a Najeriya ba za ka je ka samu a ce mutum miliyan 2 suna kwance a waje ba. Amma America gashi nan mutane bila adadin ba gurin kwana, suna kwanciya a waje. Amma kaga sun yi controlling mediyan su, ba a faɗin irin waɗannan abin da ke faruwa. Har zaka ga wani ma yana shirin bari da je America ya ji daɗi, bayan ga wasu suna kwanciya a titi ba gurin kwana. Amma a Najeriya ba inda za a ce maka mutane miliyan 100, a miliyan 2 ko 3 suna kwance a waje, sai dai a ce muhallinsu ba mai kyau ba ne. Muhallin da suke kwance ba shi da inganci, amma bara a ce suna kwance a waje ba. Hajiya, duk abin da kaga yake faruwa yanzu a duniya, da muka saki Allah, muka tsokano Allah, sai Allah yake mana wa'innan jarabawan. Ya sako corona kuma ya hankali, ba mu yi hankali ba, yanzu ya sako talauci. Watakila talaucin zai nuna mana cewa akwai Allah, don akwai mutane da ba su yadda ma akwai Allah ba, wal iyazu billahi. To watakila waɗannan zai nuna mana. Amma duk in zai zo za mu canza shugabanni sau 100, mu ba mu canza halinmu ba, still muna nan a cikin matsala. In dai za mu canza shugabanni sau 100, mu kuma ba mu canza ba. Yau shushe yana neman ya cuci wanda ya bashi gyaran takalmi.
Faganaiza yana neman ya cuci wanda ya bashi ƙarin iska. Makanike na neman ya cuci wanda ya bashi gyaran mota. Mai fenti na neman ya cuci wanda ya bashi fentin gidansa. Mai tayis yana neman ya cuci wannan. To in mu muka ce wai mu ma za mu ci cuta, mu ci gaba da cuta, yaushe za mu roki Allah kuma ya taimake mu? Ai sai mu ma mu yarda cewa ba za mu yi cuta ba, sai Allah ya taimake mu. Amma muka tsaya kullum muna ganin laifin gwamnati, bai yiwu ba.
Na to ina ga Amina ba za a rasa labari a hannunki ba.
Yawa, to Honorable, ya ka kalli batun cewa saukan naira ya sa bashin da ake bin Najeriya ya haura zuwa 149 da naira tiriliyan 149.39?
To ina tsammanin kina magana kan cewa faduwan darajar naira. Ko? To faduwan darajar naira wato wani abu ne da ake mulkin duniya da shi, sai a nemi yadda za a karye, in za a karye tattalin arzikin ku shine a karye kuɗin ku. To mu kuma muna tafiya da mulki ne da Turawa, ba ma tafiya da kanmu. Yanzu in ka cire Burkina Faso a ƙasan Afirka, sai dai Afirka ta Kudu. Muna tafiya ne da tsari irin na Turawa maimakon mu yi tsari irin wanda zai taimake mu. To abin da za su fara yi, sai su sa su yi amfani da IMF da World Bank, Bankin Lamuni na Duniya, su karye, su zuga ku ku karye darajar kuɗin ku. Idan darajar kuɗin ku ya faɗi, yanzu ka je Zimbabwe, dan acaba ne zai ɗauke ka, suna kira nasu boda boda. In ka je sauka sai ka tirga kuɗi haka tim ka bashi. Yanzu ka je da nairan Najeriya ka ce a canza maka da kuɗin Zimbabwe, sai an tara maka shi haka, saboda sun kashe kuɗin. To shi ne suke so su kashe na Najeriya. Idan aka kashe waɗannan kuɗin, yau abin da za ka saya ₦10 sai ya zama ₦100, kuma a ₦100 sai ka ga bai ma kai ba. To in aka yi amfani da irin waɗannan wayon da Turawa suke don su kashe tattalin arzikin ƙasa, shine su kashe muku darajar kuɗinku. Idan suka kashe darajar kuɗinku, dama kuna da yawa, ku consumer ne. To in abin da za ka saya na ₦100, ɗari ɗari ɗari, sai ka haɗa sau 50 kafin ya sayi wannan abun ₦100 da kake saya. To abin da gwamnati za ta yi yanzu, ina ji shine tambayanki, abin da gwamnati za ta yi yanzu shine ita ta ɗau matakin tada darajar nata naira, ya zama na mu ba consumer ba ne, mu ma muna fitar da kaya ana saya. Amma duk mutumin da ya zauna cewa kaya sai dai a kawo masa ya saya, akwai wani sara ma da 'yan Najeriya suke yi, ko suturan jikinka ko takalminka, sai a ga in dai na ƙasan nan ne ka saya, kamar kai ba ka kai ba. Yawa, duk duniya ba masu sayan handset da tsada sai Najeriya. Haka kawai Bature je kirkiro wani abu ya sa masa wani suna, ya canza bawun kawai, ya sa masa wani suna ya ce shine kaza, menene kaza, sai ka ji a ce ai yanzu miliyan kaza ne shi, sai a saya. Why not? Tunda mu muke sayan handset ɗin nan, a matsa cewa ba su yin handset ɗin nan su zo su yi a Najeriya, ko a hana shiga da ita kawai, a ce dole wanda yake so kasuwancin Najeriya ya zo yana yin sa a Najeriya, yaran mu su samu aikin yi, a yi handset din a Najeriya, a sayar a Najeriya. Amma ba yadda za a yi a ce wai mu zama consumer a har kullum kuma mu ce za mu yi nasara. Jiragen ruwa za su shigo ƙasar nan sun fi 100 da kaya, amma sai su koma empty. In an yi ainu a samu uku ko huɗu su samu kayan da za su koma da shi. Kawai mu dai a kawo mana, da mu da Saudiya da wasu ƙasashe, sai dai a kawo mana. Yaushe za a ce jirgin ruwa zai kawo kaya ya koma empty? Yadda kasan 'yan arewacin Najeriya za su ɗibi shanu da masara da gero su kai kudu, tireloli, sai tirelolin su dawo empty, ko kuma su jira su yi ta watanni kafin su samu abin da za su kawo. In za su kawo ma baya wuce manja. To wannan wani irin zama ne haka a ce ku kuma ku consumers, duk abin da za ku yi ya zama na in an kawo kuma kuna da abin da za ku mayar. To in kuna da abin da za ku mayar, kuma gwamnati ne za ta iya wannan, ta sa doka zai shafi mutane, ta ce daga yau, misali ta ce shekara mai zuwa duk wani handset, kamfanonin handset ɗin nan an san su, su rubuta musu a rubuce, ministan sadarwa ya rubuta musu a rubuce, ku zo ku buɗe yi a kowane part na Najeriya. Misali su ce a Lagos ne suke yi, su zo ku zo kuna yi a Lagos, ku shigo da shi Abuja, ku shigo da shi ko ina. Ai yan Najeriya ne suka samu aiki. Masu yin ashana da har ashana muna da su toothpick, ba za a sake shigo da shi ba, ku zo ku yi a nan, ai za a samu aikin yi.
To in aka ce an mu ma muna saya, kuɗin mu zai tashi. Amma in aka ce wai lelai sai dai mu kawai a kawo mana, mu ba ma fitarwa, waye ka sa doka, duk cinikin da za a yi da kuɗin Najeriya ne. Dama doka yana nan ma a doka, ba maganan dala. Idan abu ya shigo Najeriya, da kuɗin Najeriya za a biya ka. Ya zama na ko me ka shigo da shi, da kuɗin Najeriya za a biya ka. In za a shiga ƙasanka, a biya ka da kuɗinka. To in ba mun yi irin waɗannan ba, muka zauna cewa mu kullum sai dai a kawo mana, to duk mutumin da ya ce shi kullum sai dai a kawo masa, shi ba zai bayar ba, to yana cikin matsala. To dole ne ƙasa ta tashi ta zauna ta nemi cewa kaya idan ya shigo Najeriya, to in za mu iya yin shi, mu yi shi. In akwai wanda ba yadda muka iya, dole a shigo da shi. Amma duk wanda zai iya, kamfanoni ne yanzu India baka isa ka kai musu wani handset ba, ko daga ina kai. China sai dai ka je ka buɗe a gurin kana yi, suna yi. To mu ma a je a buɗe a nan, ko a Enugu ne a ce ana yin shi a Enugu, ko a Kano ne a ce ana yin shi a Kano, a ce ana watsawa cikin ƙasar na ana saya. A ce wai takalmi gashi ana yi a Aba, gashi ana yi a Jos, gashi ana yi a Kano, a ce wai sai an wai mutum sai je wai zai sayi, sai ya sayi takalmin waje. A hana waɗannan na cikin gidan, a ba su dama su yi da inganci. Lokacin tsohon shugaban ƙasa Buhari ya sa irin waɗannan dokan, duk takalman da za a saya na soja, custom, immigration, civil defense, Road safety, dole ne a saya a Najeriya, na Aba ne. To duka in aka yi haka shine za a taso da tattalin arzikinmu. Amma ba haka ba, darajar naira mu daɗa faɗuwa zai dinga yi. In mu muka kasance wai sai dai mu saya, ba za mu sayar ba, duk abin da kai ba za ka sayar ba sai dai ka saya, to kana cikin matsala, hajiya. Ba wani abin da zai kawo mana waɗannan saukin sai in ita gwamnati ta tashi kuma ta yi da gaske. Amma kuka yi kuskure kuka zaɓi shugaba ɗan kasuwa wanda shi yake shigo da kaya, to ba yadda za a yi ya tsayar. Me yasa wutan lantarki bai yi kyau ba har yanzu? Ba yadda za ka yi ka sayar wa lantarki ba mai sai da transformer, mai sai da generator. An zo an sayar wa wutan lantarki wa mutanen da suke su suke sai da generator, sai suka kashe wutan lantarkin, sai generator su ya gama sayuwa. Har yanzu kuma generator nan suna nan ba a gama saya ba. Yaushe za su bari wutan lantarki ya yi kyau bayan su suke sai da generator? Ai ka sayar ma wani wanda ba ruwansa da generator, shi zai yi da gaske saboda generator ta mutu. Ai kishiya ake so a kasuwanci saboda ya yi sauƙi. Ba da za ka yi ka bar mutum ɗaya. Yanzu ga Dangote da ya shiga harkan mai, ko da yake ba ku tambaye na nan ba, za ka ga masu dillalan mai suna kokawa, zai ƙwace musu aiki. Yanzu ya zai kawo dakon man ma shi zai dinga yi ko ma mai. To kasuwanci ba ya taba taruwa a barwa mutum ɗaya. Ba yadda za a ce mutum ɗaya ya zama mai arziki. In mutum da ya zama ba ku da arziki, ya zama mutane na da arziki a hannunsu. Kamar dakon mai din, in ma ya sa gwamnati ta hana, ya za ka yi da waɗanda suke dakon mai? Ainihin cin abincin su suke nan, mutane ke Ka kashe musu cin abinci.
Ka kashe musu hanyar
Ba a hana ka ba ka kirkiro gidajen manka, ka ce waɗannan tankokinka za su ba wa gidan manka ne kawai. Ba wanda aka hana shi wannan. Amma gwamnati in ta bari cewa shi ne zai yi dakon mai, shi zai sai da mai, shi zai producing mai, to kasuwa a hannu ɗaya, hannun mutum ɗaya, to 'yan kasuwa za su rugurguje. Kuma ba a yadda za a ce mutum ɗaya mai arziki shi kaɗai, sauran 'yan ƙasa ba su arziki a ji daɗi. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
To honorable, a gurguje, duk da ma dai na ga lokaci yayi, amma bari mu duba mu ga batun yadda ita jam'iyyar, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta amince da batun maganan yin haɗaka. Shin ya kake kallo? Domin kuwa sun yunkuro domin ganin cewa sun kauda ita jam'iyyar ku ta APC a nan a zaɓen.
To ai mu yanzu ba ma maganan wata jam'iyya to wata menene. Yanzu fa ni ina APC. Ba dole ba ne ka ce in yi fatan APC ta sake cin zaɓe. Ba dole ba ne. Ni dole na shine in ga mutumin kirki ya ci zaɓe, mutumin da zai taimaki ƙasar nan ya ci zaɓe. Amma ba zai hana ina da jam'iyya na ba. Kullum na gaya muku cewa mafi yawa abokanai na ba APC suke ba, amma kuma ba zai hana in ce ban da jam'iyya ba. Amma ni a tunanina har yanzu mutumin kirki nake fata ya zo. Yanzu ba ruwana da jam'iyya. Idan yau na wurayi gari na ga wani mutumin kirki yana APGA kuma zai zo ya taimaki ƙasar nan, to a shirye nake in ce jama'a, in zo in same ku in ce jama'a, ku je ku zaɓi wani, zai fitar da ƙasar nan cikin halin da take ciki. Ba ruwana da wai jam'iyya kaza kuma. A'a, ni mutum nake dubawa yanzu. Idan mutum yana nan ya fito a wata jam'iyyar da ba ta da koma, ba ta da gwamna, Aka ce shi ne kuma muka ga lele, to mu wayar da kan mutane cewa fa a zaɓi mutumin nan. Duk wani alaka da yanzu duk wanda suka je suka taru za su yi sabon jam'iyya ada ne, duk sun riƙe mukamai. Me suka yi? Ai abin tambaya shine menene mutum ya yi? Ba da za ka yi hayaki ya kore ka kaje ka fada wuta. Ai ba yadda za a yi haka. Duk sun riƙe. Malam Nasir ya yi gwamna shekara 8, ya yi ministan babban birnin tarayya shekara 4, shekara 12 yana gwamnati. Sai ya faɗi abubuwan da ya yi wanda talaka suka ji daɗi suke son sa. Babanmu Atiku Abubakar ya yi gwamnan Adamawa, ko da yake bai zauna sit ba, amma ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8. Sai ya faɗi abin da ya yi waɗanda talakawa suke so. Peter Obi ya yi gwamna a Anambra shekara 8, ya yi mai ba shawara wa shugaban ƙasa shekara 4, ya yi riƙe manajan babban banki, bankin Fidelity. Sai ya faɗi menene ya yi wa ƙasan nan wanda ya cancanci a ɗauki ƙasan nan a bashi. Menene ya yi na tausayi? A'a, ba shi da ƙabilanci, ba shi da tsatsauran ra'ayin addini, yana tausayin talaka. Menene ya yi na talaka? Ba wai sai lokacin da kake neman abu shine za a ganka gurin mutuwa, a ganka gurin wani hatsarin da ya sami mutane, a ganka ka ɗauki kuɗi ka bayar. A'a, menene ka yi kafin ka sa ra'ayinka cewa za ka nemi shugabanci? Ba ka da irin waɗannan abubuwan sai ka zo ka nemi. Do wa'annan taron da suke yin, ni duk ba shine damuwana ba. Damuwana yanzu shine a nemi mutumin kirki a kowane jam'iyya yake. A wa'annan dattawan, don Allah, don Allah su yi haƙuri, a zaɓi ɗan shekara 40 ko ɗan shekara 50 ya zo ya sake gwadawa a gani. Ba yadda za mu zauna mu riƙe 'yan mazan jiya, 'yan gaba dai gaba dai. Har yanzu 'yan conservative ke mulki, 'yan gaba dai gaba dai. Ba yanzu Najeriya tana buƙatar mai jini a jika, saboda makwabtanmu duka in ban da Kamaru ba, duka yara ne masu jini a jika suke. To a haɗa su da ba yadda za a ce wai an je taruwan Afirka ka ga shugabanninmu da 'ya'yan cikinsu wai su ne 'yan uwansu shugaba. Wani yana mulki tun ba a haifi yaron ba, ya zo yau kuna haɗa kafaɗa kafaɗa da su. Ya kamata a ce ku kawo koma gefe, ku zama tsoffi, wa'annan yaran su zama su riƙe. Ba ma yaro ba, a yaron ma a nemi mutumin kirki wanda ba shi da tsatsauran ra'ayin addini, ba shi da maganan kabilanci. Abin da ke damuwarsa shine kawai Najeriya, shine kawai Najeriya. Amma wai don wasu sun taru za su yi kafa jami'a don su kada APC, in suka kada APC wani canji zaka gani? APC ai mu muka taru muka kore Goodluck, menene canji? Ai abin da ake buƙata yanzu ba wai a can a kori jam'iyya ba, a'a, wane ne zai yi shugaban? Idan ba mu samu mutumin kirki ba, wallahi gara a bar APC ta karasa da a ce an dawo abin da ba ma buƙata.
To wannan haka yake. Amina, gare ki, ina ganin ki kai mu kurbi sha alabashi da muka dawo kuma mu daura.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kun ji dai yadda bakon namu ya mana sharhi akan jaridun da muka karanto yau. To a daidai wannan lokaci za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. Dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibi.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wadda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanta muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban, kana muka shiga zagaye na wato kusa na ƙarshe, wato tattauna da bako, kuma kun ji irin sharhin jaridun da shi bakon namu yi mana. Yanzu kuma mun shiga zagaye na ƙarshe, shine ɗaukan kiraye kirayen ku. Ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigo cikin shirin kai tsaye domin ba ta gudumar, tare da fatan za a ringa takaitawa kuma ba za a ci mutuncin wani ba ko kuma kimar wani ko kuma wannan ba, ka dai ba da wato gudumar ka daidai gwargwado iya abin da za ka iya yi ba tare da cin zarafin wani ba. Honorable, barkamu da dawowa ta cikin shirin. To ga kiranmu na farko a cikin shirin na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To mun rasa wannan kiran, ga wani kuma ha ila yau a bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi.
Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa.
Abdul Fatah tare da abokin aiki da babban bako na muku barka da safiya.
To barkanka dai.
Da babban bako ya sharhi, Allah saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma kamar bisa ga bayanan shi da yake cewa bari ya koma baya, to ina so in dan mai da shi can wajen. Saboda kamar yadda ya Ganduje mutumin kirki ne, ka san al'adar Najeriya kenan.
Na'am.
Yau idan aka ce ka sace duk dukiyar Najeriya gaba ɗaya, to na kan ga wani abu idan ka mutu sai a ce mutumin kirki kake, ka taba kaza, ka taba kaza, shine nake ji yana karantawa. Amma idan Ganduje yana tunanin bai magana wadda ba ta yi daidai ba, ko ya ce ma wani jak kaza kaza ka ko mene ne, dan mai da shi ya ji. Ya taba cewa inda ya haɗu da wasu a gidan shugaban ƙasa, wanga ne zai ce da ya mare shi. Haka ya kamata a samu dattijo. Ka dubi dattijo dan uwanka wanda idan ma duk wanda ya san Ganduje ya san shi ne ta dalilin Kwankwaso, ya ce zai soka mashi mari. Kaga wannan abun ya magana ta yi daidai kenan. To da shi Umar Musa Jita na aza yau da zai fara, duk da ba a karanta ba, na ɗauka fara mana ne da jaje da itila'in da ya same mu da wanda muke faɗa kafin abin faru da abubuwan da muke a ciki. To na ɗauka tun da duk Najeriya ne wannan itila'i ya kai ga Musa Jita da jajen ɗamuna, amma sai ban ji yayi ba. Wanda ya kala da duniya ya sani wanda abu ya faru ne a ranar Talata, kaga kamar kusa ga ƙarshen sati ko kuma farkon sati, ya riga ya tun da Monday yake zuwa. To sai magana da yake kawo cewa maganar shushana Dubai na so ya cuce ka wane ne, to ina so ya sani hanyar wajiya duka da su Bello Turji ya sani babu in ba labarin duk na kowa da ka sani, wallahi gwamnati ne. Kowa da ka sani ya zama macuci a Najeriya ko yana abin da ya ga dama, wallahi rashin doka ne. Kuma wallahi gwamnati za a yanzu yana so in sha lita fetur ₦1000 ne, Amma da gwamnati ta ce me na zo na faɗa ma wani ya man magani, babu. Amma gwamnati ita ce ke maganin Shushana nan da ka sani, ita ce ke maganin Bello Turji da ya addabi jama'a. To saboda haka, kamar yadda ka faɗa cewa jam'iyya sai ka ga wane ne, to ina so na ji daɗin ga magana taka dan shekara 50. Ka ga yanzu ka nuna min ba za ka goyi bayan Tinubu ba, ya dai ya 50. To amma ka sani jam'iyyar ku hatta tsaye da shi yanzu shi kaɗai ne babu ɗan takara. To kuma ka ce kana da APC, to in akwai cancanta da ya kamata ka tsaya wurin, a faɗa mana kana jira wasu hito don kai ga jam'iyyar ka ce, amma baka tare da wanda aka tsaida. To in an yi haka na yarda da abin da kai yayi daidai. Yana muku fata alkhairi, bai jalla tashe ku lafiya.
To muna godiya baka dan Hausa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sunana Hajjara daga Gwagwalada.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ki a cikin shirin?
Allah ya taimake ku.
To amin ya Allah, muna godiya.
Wannan bawan Allah da ya magana, mun ji daɗin maganar shi. Allah ya saka mishi da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Allah ya gyara muna Najeriya.
Amin summa amin.
To na gode, Allah ya saka muku da alheri.
To muna godiya Hajiya Hajara daga Gwagwalada a nan birnin tarayya Abuja. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen PRP, barka da shigowa.
Haka yake, kai da babban bako da abokiyar aiki, barka da asuba.
Barkan ka dai.
To gaskiya babban bako ya yi jawabi, Allah ya saka mai da alkhairi, wanda gaskiya a bayanan da muka yi, wanda shi ɗan adam duk inda zai yi bayanai ba za a rasa daidai ba, ba za a rasa kuskure ba. Amma duk bayanan da ya yi, bayanan da daman mu irin haka muke buƙata. Yau kaga babban bako baya ɓoye shi ɗan jam'iyyar APC ne, amma kullum burin shi wani mutum ne za a kawo mutumin kirki ba tare da ɗan jam'iyyar shi ba. Yau in ɗan jam'iyyar shi an ajiye, in akwai wanda ya fi ɗan jam'iyyar shi kyautata wa al'umma ko son ci gaban al'umma, kaga yana nuna ajiye ɗan jam'iyyar shi a ɗauko ɗan wata jam'iyya. To kaga babban bako, mu mun so babban bako ma ɗan PRP ne, saboda PRP ce ta cancanta da irin wa'annan mutanen, wanda kaga tsakani da Allah a duk siyasu iri irin su muka rasa. Yau Malam Abdul, akwai waɗanda mu ɗinnan sai su dube mu ce ba za su iya azumin siyasa irin tamu ba. Sai mu ce musu akan me? Sai ce su ba za su iya zama a jam'iyya shekara 10 ko shekara 20 ba tare da suna da motoci ba ko suna da abin hawa. To kaga aƙidar nan ita aka rasa. Yau in ɗan siyasa kana ganin kana wani fatin ma zai zaka zai maka taimako, wallahi Abdul, ko a wani fati kake zai nemi gudunmawarka. To akwai mutane da yawa da bako, gaskiya muna mai fatan alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu a Najeriya. Malam Abdul.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Muhammad Namadi daga Afo.
To barka da shigowa Muhammad Nabadi.
Ina ma babban bako sanu da zuwa.
Yana amsawa.
Kuma ya yi maganganu masu ma'ana.
Na gudunmawarka a cikin shirin.
To a nan gudunmawa na gaisuwa zan masa, domin irin abubuwan da ya faɗi gaskiya ya faɗi. Sai dai gudunmawa na taimaka masa ne. Magana ne yake yi da Hausa, alhalin kuma shi ba Bahaushe ba ne, amma sai ya ga Bahaushe ya ruɗe ya kasa fahimtarsa. Kamar wancan da yake magana da ya ce Ganduje baya yin abubuwan da ya faɗin nan, sai yana tunatar da shi ya ce zai yi mari. A'a, zan yi mari da ashariya da wasu abubuwa yana da bambanci. Zan yi ban aikata ba mari, amma akwai wanda za su zage-zage, kai ka iya ɗaukar su ka haɗa su da wani mawaƙi wanda ake ce masa Rarara. Saboda haka babban bako ya yi haƙuri. Wato a magana na na ƙarshe, Hausa dai tamu ce, amma wallahi ya fita tafi 'ya'yan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Ba ta da Alhaji Sa'adu ka dage in kawo.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
A zahirin gaskiya muna gode ma Allah da ya ba ku basira da fahimta kuka ɗauko wannan babban baban.
Na'am.
A zahirin gaskiya shi yasa akan cewa ka daina yaman mutum ko mutane ko wani abu kuɗin goro gaba ɗaya. Saboda haka wannan halayyar nashi da ya nuna shi daga kamar bai kamata a ce na APC ba. Domin halayya ne irin na mutanen ƙwarai, irin na sauran yan mazan jiya masu kishin ƙasa da neman da ganin ci gaban abu al'amura.
Na'am.
Saboda haka a zahirin gaskiya muna mashi addu'a, muna roƙon kuma Allah ya ba mu irin su a ƙasar nan, ya yawaita mana irin su, ya sa ma shugabannin mu gaba da su muna masu halayya ne irin na wannan babban bako na kai kuma da kuka zakulo shi ma Allah ya saka muku alkhairi.
To muna godiya.
Domin idan ana fito ana nuna mutane irin wannan al'amura, wallahi wallahi za su ɗauki da za a yi gyara.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma maganar shi Ganduje da sauran al'amura, dama ba Hausa sun ce duk abin da mutum ya shuka wallahi wallahi zai girba.
Na'am.
Saboda haka dukkan al'amura ba ma Ganduje ba, duk wani mutumin da ko ma ina kake ka za ka da gaskiya, wallahi in kana da gaskiya ba za ta zuwa tare ka ce yau gaskiyar da ta gare ba, hira ce ƙaryar da ta gare an zara mutum.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
A ƙarshe na addu'a, muna addu'a Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya kawo mana mafita.
Amin ya Allah.
Mu al'umma arewa.
Na'am.
Allah ya ma taimako, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
To menene a gudumar ka cikin shirin?
To gudunmawa ta daga ciki jaridar da ka bayani akan cewa mu na 12 ga talauci duniya. To lalle an ga abu abin ban tsoro ne ƙwarai da gaske. A ce ga mu da kowane irin arziki cikin Najeriya, akwai gold, akwai zinari, akwai ɗanyen mai. Ga dai abubuwa nan ba su ƙidayuwa, kuma a kira mu akwai masu ilmi na boko da na arabi, akwai masu inji, kai komi dai akwai. A waye sahi a ce mu wannan 12 cikin ƙasashen duniya 193 cikin talauci. To wannan abu ne wanda ka nema addu'o'i gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma a duba ce Najeriya yau sahiya yau Buhari ya babbashi tiriliyan 70, yau ana jan Najeriya tiriliyan 140.39. Kaga wanga kuma abin ban tsoro ne a ce ga mutane masu ilimi, shugabanni masu tsoron Allah, shugabanni wanda ka ikirari bisa tebur ɗin kamfen ce za su yi adalci, za a yi gaskiya cikin ƙasa, a ce waɗanda abubuwa na faruwa. Babu shakka wanga abin tashin hankali na ga 'yan bayanmu, ba gare mu ba, tunda yanzu mu ta riga ta ƙare mana. Wanda duk ya shekara 50 yanzu duk da nama bai jin daɗi ne sosai cikin baki ne, sai dai ya daure yana kwana yana yin lahiya lau da sauran abubuwa. To yan baya gare mu wani irin adalci za su yi? Ka tashi ka ga liman na sallah, an ce masa nina ya shiga gaba yana sallah, sallah a zuwa raka'a huɗu ya yi raka'a biyu, ya ce sallah ta cika. To shi na bayan shi ma haka zai ci liman haka yi. Saboda haka wannan ƙasa tana buƙatar addu'o'i kowane ɓangare na game da neman Allah shi kawo mana mahita. Muna cikin bala'i wallahi, wallahi muna cikin bala'i talakan Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yunwa ta kashe shi, magani bai samu shi sha. Matsaloli sai wa Allah sauka mana waɗanga bala'uka don albarka annabi. Sha'anin tsaro kuma da aka magana babu cikin Najeriya, muna tunanin cewa insha Allahu tsaron zai inganta da yadda Allah.
To Allah ya sa
Amma sai shugabanni sun ƙara taimaka mana, sun miƙe tsaye game da harkar tsaro, tunda mun ga Donald Trump mutum guda biyu nan ƙasar mu ta Sokoto, dan Amerika guda biyu nan, balle an shishe koma Amerika da shi. Ga mutanen mu daji ana kiɗan su, ana tsatsare su, ana ɗaure su dazuzzuka. Shugabannin mu na gida kwanciyar su, basu babu abin da ya dame su. Da wata Shi taimake mu a gaje mu albarka Alkurani.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da ɗaya guda jihar Benue.
To menene gudumarka a cikin shirin?
Ta goma wani zan ba magana yan Nasiru Rufa yadda wannan yayin magana.
Muna tare da kai.
To shi ne. Maganar da wannan yana magana mara Nasiru Rufai.
Menene gudumarka? Muna jin ka.
Gudunmawar da zai yi kamar babban bakon da ya magana mana Nasiru Rufai, maganganun da ya ce na ji magana ya bashin da yake ce wanda suka kaban da suke tare da suka kawo wannan maganganun da suka kawo. Amma na so in shaida kamar wannan akwai wani magana, duk APC da kake ganin su na duka APC mutanen arziki ne. Wannan na babban bakon da ya sauka nan da yake magana ke yaba babban bako. A bayan akwai wanda suka fi ma babban bakon mu ma adalci da kamantawa da kuma wanda suka ninka shi ma cikin su suna nan, suna nan, wanda shi ya gani kenan, wanda shi ya gani kenan, wannan kenan, akwai su suna nan bila adadi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya bari gani yana magana dinga kawo ya ce wai wani yayi kaza yayi kaza din a.
To ni dai ina jin mafahimci abin da shi bakon yake, amma ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai kun da muka faro shirin tare da karanta muku su kanun labarai daga manyan jaridun ƙasar nan, kana kuma muka ba bakon mu dama. Ga kiran mu na gashi a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. To gashi shirin ya zo ƙarshe kuma gashi yana ana ta samun wato tangarɗa na na'ura na sadarwa, tare da fatan dai to gani kira na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To shi ma dai ha ila yau ya samu tangarɗa wato a sadarwa, tare da fatan dai za ku kira mu domin kira na ƙarshe ko ya kamata mu ɗauka, sai mu ba wa bakon mu minti 1 zuwa minti 2 domin yi mana tsokaci akan kiraye-kirayen ku da kuka yi da bugo waya da kuka yi a sassa na daban-daban na Najeriya. To wannan haka yake, ina ganin to ga dai mai kira na ƙarshen ya shigo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ha yanzu dai a honorable, ka ji kiraye-kirayen da suka shigo, me za ka iya cewa?
To alhamdulillah, abin da dama muke fata mutane su fahimci me aka dosa kuma menene kasan take buƙata. Mutane da yawanci sun fara fahimtar cewa ga abin da kasan take buƙata. Ina tsammani mai kira na ƙarshe da baka fahimce shi ba yana magana ne cewa masu yaba min kada su yaba, akwai irin wa'annan mutane a APC da yawa. Ai haka dama ake fata. Ai ba a ce mutane gaba ɗaya sun zama mutanen banza. Dole a samu na kirki, a samu na banza. Kuma abin da muke wannan ƙasa tamu ce, ƙasa ce da muke mata fatan alheri. Ni da ka ganin nan ba ni da katin zama ɗan ƙasa ko na Nijar. Iya Najeriya na iya Najeriya nan. Amma wa'annan da yake faɗa yake magana a kansu na yawancinsu suna da katin zama wata ɗan ƙasa. Idan ƙasan nan ya gurguje musu za su iya komawa wata ƙasa kuma sun su 'yan ƙasa ne a can. Amma mu da irinsu duka ina tsammani kai ko Enugu fa ban taɓa kwana ba ni. Ka bar ni dai a arewa. To ba wai kuma naki Enugu bane, Najeriya ne. To amma duk abin da muke fata shine mu yi kyakkyawan fata wa wannan ƙasa namu. Sai wanda ya ce Ganduje ya yi ashar ya yi menene, ina tsammani idan aka ce mutum ya ce zai yi mari, to ai na ce Ganduje baya ashar kuma dattijo ne. In ka luri maganganunsa ba na ashar ba ne, amma magana ne ya ce inda na ga wani a guri kaza za zan mare shi, bai ce zan dura masa ashar ba, zan mare shi. To wannan kuma magana ce ta siyasa ce wanda ya yi kuma in ba don Kwankwaso ba da ba a san Ganduje ba. Ganduje yana siyasa tun kafin Kwankwaso. Mulki ne Allah ya zo ba wa Kwankwaso suka tafi tare. Ganduje yana kwamishina lokacin Kwankwaso na ji ba yana aiki ne a ƙarƙashin su.
Shi kuma yana kwamishina, kololuwan aikin gwamnati kenan a lokacin political office da ya riƙe a lokacin mulkin soja. To wannan ni ba dan Kano ba ne, kuma bai dame ni ba, ba damuwa na ba ne. Amma mayar da amsa ne nake yi, ba martani ba. Ni ba na mai da martani wa mutum. Dan Najeriya yana da dama ya faɗi duk abin da ya ga dama. In na yi kuskure, ina maraba da wanda zai ce ka yi kuskure a guri kaza, don in baka yarda cewa kana kuskure, to baka zama mutumin kirki ba. Ka yarda cewa kai kana kuskure.
To haka ke, muna godiya ƙwarai da gaske. Amina, gare ki.
To masu kallon mu, kun ji yadda shirin na sharhin jaridu ya kasance a yau, inda bakon namu ya sharhi da fashin baki akan wasu daga cikin labaran da muka karanto. A daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarman shirin tare da ni, Amina Adamu.
Wani haka yake, masu kallon mu, muna amfani da wannan dama muna taya Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako na karuwar aure da ya samu, wadda aka daura a ranar Juma'a a wato a jihar Kaduna, tare da fatan Allah ya ba su zaman lafiya tare da dukkanin waɗanda aka daura auren su. Hakanan kuma akwai ɗaya daga cikin masu bibiyar mu a ta kafafen watsa labarai, wato a Malam Bashir Gombe, shi ma ya samu karuwa na aure. Duka muna musu fata alkai tare da fatan Allah ba su zaman lafiya tare da zuriya ɗaya ba. Sunana Abdul Fatah Hassan na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, masu mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, da ke mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.